Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zainab mai agogo ke tare da ku a daidai wannan lokaci, inda zan kawo muku wani gajeren labari mai ɗauke da ilimantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Amma fa sai kun bani aron kunnuwanku domin jin abin da ke ƙunshe cikin wannan ɗan gajeren labari. A shekarar 1980 a cikin jihar Bauchi, cikin ƙaramar hukumar Toro, wata magidanciyar mace ce ɗauke da ƙaton ciki tana ta murƙususu a saman tabarmar da ke shimfiɗe a ƙaramin tsakar gidanta. Baka jin tashin komai sai na sautin muryarta da ko fita ba ta yi saboda azabar ciwon naƙuda. Ta jima a haka tun tana iya juyawa har ƙarfinta ya fara ƙarewa. Amma aka ta sake yunƙurawa cikin yanayi na ƙarfin hali da son fafutukar ganin ta haifo abin da ke cikinta lafiya. Abu kamar wasa sai da ta shafe awa 9 tana abu ɗaya, sannan Ubangiji ya sa hale mata haifo abin da ke cikinta wanda ya kasance ɗa namiji. Ta sha matuƙar wahala sannan ta samu kanta. A daidai wannan lokacin mijinta Malam Muntari ya shigo gidan a matuƙar gajiye. Ganin matarsa Talatuwa a yashi a ƙasa tana mai da numfashi, gefenta kuma ga jariri sabuwar haihuwa yana ta tsalla ihu, yasa ya jefar da ƙaramin buhu da fatanyar da ke hannunsa ya isa gare ta. Ganin har lokacin cibiyar yaron na jikinta ba a yanke ba, yasa ya fita da sauri zuwa gidan da ke makotaka da nasu. Ya kira wata kamilalliyar mata wadda ba za ta wuce shekaru 37 ba. Ana yi mata laƙabi da Hansatu unguwar zoma. Kusan a tare suka shigo gidan shi da Hansatu. A cikin ƙanƙanin lokaci ta taimaka mata ta yanke mata cibiyar, tare da sanya zani ta ɗauki yaron lafiyayye da shi, sai faman harba ƙafa yake yana tsala kuka. Murmushi Hansatu ta yi a lokacin da ta kalli fuskar yaron wanda ke sauke numfashi a hankali. Sannan ta miƙa wa Malam Muntari shi ta ce, "Malam, riƙe shi, bari in taimaka wa Talatuwa ta gyara jikinta." Washe baki Malam Muntari ya yi, annurin da ke kwance a saman fuskarsa yana ƙara yalwatuwa ya ce, "To Hansatu, bari in shiga da shi ciki kafin ki gama kimtsata, saboda kar sanyi ya kama yaron ko?" Dariya Hansatu unguwar zoma ta yi a ranta tana mamakin halin Malam Mutari. Cikin gajeren lokaci ta gama gyara tsakar gidan nan tsaf, sannan ta jiƙa toka ta wanke tsakar gidan yayi fes-fes da shi, babu ƙarnin jini ko kaɗan, inda ka san ba a gurin aka yi haihuwar ba. Nan ta haɗa wuta ta ɗaura mata ruwan zafi a babbar tukunya wanda ita Talatuwar za ta yi wanka da shi. Mintuna 30 ne suka ɗauki ruwan ya tafasa. Nan ta juye mata shi a wata kwatanniyar roba ta kai mata makewayi. Sai da ya ɗan sha iska sannan ta taimaka mata suka isa ban ɗakin sosai ta gasa mata jikinta ciki da waje. Sannan ta ɗaura zanin ta suka fito tare. A bakin ƙofar ɗakin suka tar da Malam Muntari sai faman Safa da Marwa yake yi da jariri a hannunsa. Murmushi Hansatu unguwar zoma ta yi tare da kallon Malam Muntari ta ce, "Malam, duk zumuɗin ne haka? Na ga har yanzu kana rungume da yaron baka ajiye shi ba. Ko dai ba za ka yi kunyar ɗan fara da shi ba ne?" Murmushin da ke saman fuskar sa Malam Mutari ya faɗaɗa fiye da na farko ya ce, "Ko ɗaya Hansatu, wannan ɗan ba zan yi ɗan fara da shi ba saboda yadda nake jin sa a kusa da zuciyata. Kin ga kuwa ni ba zan taɓa bari kara da kunya su hana ni jan ɗana a jikina ba." Malam Mutari ya yi maganar yana mai da kallonsa ga fuskar yaron wanda ke tsananin kama da shi tamkar yayi kaki. Ita dai Talatuwa murmushi kawai ta yi don bata kasance a cikin jerin mata masu yawan surutu ba. Awa ɗaya da yin haihuwar matan unguwar suka fara shigo mata barka, kasancewarta mace ce mai kirki da karamci ga kowa. Kafin ka ce mai labarin haihuwar Talatu ya karaɗe unguwa, duk wanda ya ji labarin haihuwar Talatu da Malam Mutari sai dai ka je na bin su da addu'ar alkhairi, kasancewar sun jima ba su samu haihuwa ba. Haka ne lamarin ya kasance ga Talatu da Malam Mutari har ranar suna ta zagayo. Nan jariri ya ci sunan marigayi iyayen Malam Mutari wato Shamsuddini. A wannan rana ba ƙaramar shigar keciyar raini Talatuwa ta yi ba, duk da kasancewar Malam Mutari matsakaicin ƙarfi ne da shi, amma sam hakan bai hana shi yin ƙuru wajen siya mata yadin bambalasta ba, haka shi ma jaririn. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin rufin asirin Ubangiji da ƙaunar juna. Duk wata kulawa Malam Muntari yana baiwa Talatu da Shamsu daidai iyawarsa. A haka har aka kwashi tsawon lokaci Shamsu ya fara girma kamar kowane yaro. A ɗan wannan ƙarni ne Talatu ta lura da cewa ɗanta Shamsuddin ba kamar sauran yara yake ba. Tun yana cikin tsumma ta lura yana da masifar zuciya. Idan har ta yi gangancin barinsa ya fara kuka kafin ta bashi nono, to abu ne mawuyaci ya karɓa. Haka zai ta tsala kuka kamar ba zai daina ba. Don haka take taka tsantsan da shi sosai. Yau tun da sanyin safiya ta gama kammala komai na aikace-aikacen gida, sannan ta yi wa Shamsu wanka, ta sanya masa wata yaloluwar riga mara nauyi wadda ta kasance lakanin ruwan ganye, sannan ta kama hannunsa suka fito ƙaramin tsakar gidansu inda Malam Mutari ke zaune a saman tabarmar kaba yana shan koko. Washe baki yayi tare da kamo hannun Shamsu wanda ke ta bangala masa dariya ya ce, "Yayana, zo nan ka sha koko kaji? Dan na san Talatuwa da Kailula ba lallai ta zuba maka kasha ba." Rage baki Talatu ta yi tana kallonsa.
Tare sakin murmushi mai sauti ta ce, "Malam kenan, wato kai dai in akan mai sunan yaya ne san baka da sauƙi ko? Na ga alama nan gaba ma cewa za ka yi bana kulawa da shi kwata-kwata." Ajiye kofin hannunsa Malam Muntari ya yi tare da kamo hannun Shamsuddini cikin nasa ya ce, "Ko ɗaya ba haka ba ne Talatu na. Ai idan na ce ba kya kula da mai sunan yaya ban miki adalci ba. Kawai dai ina zolayar ki ne, yanzu dai bari in tashi in tafi gona gudun kar na yi rana." Yayi maganar yana ɗaukar fatanyar da ke gefensa bayan ya janyo Shamsu jikinsa, sai da ya daɗe da yaron manna ƙirjinsa sannan ya zare shi ya miƙa wa Talatu shi. Ƙura mata ido yayi yana kallanta irin kallon da tunda take da shi bai taɓa yi mata kamar sa ba. Nan take ta ji zuciyarta ta amsa, lokaci guda kuma ta ji wani irin bakon yanayi yana ratsa dukkan wata kafa ta jini da ke jikinta. Wani kamilallen murmushi ne ya ratso ta gefen fuskar Malam Mutari. Lokaci guda kuma ya ɗauki fatanyarsa ya saba ta a kafaɗarsa, tare da ƙaramin buhun da yake tafiya da shi don zuba guzurinsa. Har ya kai ƙofar fita bai sake juyowa ba. Ta jima tana kallon ƙofar da ya bi kimanin tsawon lokaci. Sannan ta miƙe rungume da Shamsuddini suka koma ɗaki don yanayin garin da ɗanɗan raɓa. Tana shiga ɗakin babu jimawa bacci ya ɗauke su ita da Shamsu. Ba ita ce ta farka ba sai bayan ketowar hantsi. Salati ta yi a lokacin da ta ga hasken rana ya ratso sosai ta gefen labulen ɗakin. Mamaki ne ya kama ta ganin lokaci ya tafi sosai. Tana shirin sakkowa daga saman gadon ta ji kamar hayaniyar mutane a ƙofar gida. Bata kai ga ɗaukar Shamsu ba ta ji hayaniyar mutane na ƙara karaɗe cikin gidan. Don haka ta fito a hanzarce cikin yanayi na son tabbatar da abin da take zargi a cikin zuciyarta. Tsayawa ta yi cak a jikin ƙofar shiga ɗakin, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Malam Ayuba riƙe da wata babbar tabarma na ɗaya da wanda bata san menene a ciki ba. Ƙirjinta ne ya doka da mugun ƙarfi cikin tsananin tashin hankali, zuciyarta ta fara tsuma, nan take gangar jikinta ta amsa sakamakon wani irin sanyi da ta ji yana bin ilahirin jikinta. Cikin ƙanƙanin lokaci wani abu mai kama da kewa ya yi mata darar mikiya a tsakiyar ƙahon zuciyarta. Bata ƙara sarewa ba sai da ta ga an shimfiɗe mata gawar Malam Mutara a tsakar gidan. A nan ne fa Talatu ta fahimci ɗacin abin da ake kira da mutuwar miji. Fassara irin halin da Talatu ta tsinci kanta a ciki abu ne wanda harshe ba zai iya kwatantawa ba. Amma da yake tana da jarumtar ƙarfin tawakkali, babu abin da bakinta yake nanatawa face kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Musa ne yayi ƙarfin halin cewa ki yi haƙuri Talatu. Amma Malam Muntari lokaci yayi, babu wanda ya isa ya kaucewa ajalinsa. Muna zaune tare da shi a gona muna aiki, sai ya ce da ni bari ya tashi ya ƙarasa aikin gabansa don yana so nan da ƙarshen shekara ya sanya Shamsu a makaranta. Bai jima da sanar da ni hakan ba, yana komawa bakin aikinsa juwa ta ɗauke shi ya faɗa a ƙasa. Kafin na kai inda yake rai yayi halinsa. Allahu Akbar, bakin rai bakin fama, cewar mutanen da ke tsaye a tsakiyar gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci mata suka cika gidan. Kasancewar Malam Mutari ba mai yawan dangi ba ne, ya sa al'ummar unguwa suka tausaya wa rayuwar Talatu. Su uku kawai iyayensa suka haifa, Shamsu da Mutari sai kuma yayarsa Binta wadda ke aure a nan bayan layinsu. Tabbas duk wanda ya kalli Talatu wajibi ne ya tausaya mata saboda yadda idanuwanta suka bushe, amma duk da haka bata gaza ba. Ita da kanta ta yi masa wankan gawa don ta ƙara sauke nauyinta a matsayinta na matarsa. Sannan ta baiwa amininsa Malam Inusa damar shirya shi. Cikin gajeren lokaci aka kammala komai, sai a lokacin ne hawaye ya fara ketowa daga wutsiyar idanun Talatu. Wani irin kuka take yi mai ɗauke da raɗaɗi da ɗaci wanda ke tasowa daga ƙasan zuciyarta. Cikin dauriya da zallar goron jarumta ta buɗe bakinta da ke wani irin karkarwa. A lokacin za a tafi da shi ta ce, Ubangiji ya baka ikon amsa tambayar kabari malam, ina roƙon Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka. Rabbi ya bani ikon riƙe maka amanar ɗanka. Habawa, wannan kalami na Talatu ba ƙaramin raunata zukatan matan da ke zaune a ɗakin yayi ba. Nan suka ƙara sarewa da lamarin Talatu. Rayuwa kenan, sai dai mu ce Ubangiji ka sa mutuwa ta zama hutu ga kulluhun musulmi, Ubangiji ya ba mu guzarantar da su. A haka rayuwa ta dinga tafiya mata, kullum Hajiya Binta na tare da Talatu, wasu lokutan ma a gidan take kwana duk dan ta ɗebe mata kewar Malam Mutari. Har aka kwashe wata guda, to fa a nan ne tafiya ta fara miƙawa. A ɗan wannan taƙin ne abubuwa suka fara cakuɗe wa Talatu. Abincin da za su ci ya fara ƙoƙarin gagararsu. Ganin haka yasa ta fara aikin wankau, nan ma bata canja zani ba. Hakan yasa ta koma aikin sarfe da niƙan hannu. Nan Ubangiji ya sanya wa sana'ar ta albarka. Da shi suke ci kuma suke sha, har ta fara tunanin sanya Shamsu a makaranta. Don ko kaɗan ba ta so ya tashi da ciwon cutar jahilci, don haka ta ƙara ƙaimi a kan sana'ar sarfanta har ta samu kuɗin ya kai yadda za a iya yi masa komai na makaranta ba tare da an bi ta bashi ba. Tana kammala takabarta da sati ɗaya ta sanya lulluɓinta ta kai shi makaranta.
Tun daga wannan rana ita ce ke kai shi ta ɗauko shi har aka kwashe tsawon shekaru 2. Duk wata wahalarta a rayuwa akan Shamsu ne, ba ta da magana sai ta Shamsu. Duk inda ka ga Talatu to za ka ga ɗan marayanta. Ranar wata Laraba, Talatu ta samu aiken wasiƙa daga ɗan uwanta Haruna cewar Allah ya yi wa mahaifinsu Malam Sani mai carbi rasuwa. Haka ta zage ta ci kuka don dama shi kaɗai ne ya rage mata. Mahaifiyarta ta rasu tun tana ƙarama, a hannun kishiyar uwarta Halima ta girma. A ranar ta fara shirin zuwa Gombe, cikin ikon Allah kuma ta isa lafiya. Sai dai bata zo ta tarar da gawar mahaifinta ba. Bayan makoki da kwana 10 ta fara haramar tafiya. A wannan lokacin ne Halima ta sanar da ita cewar gidan da suke ciki ba na mahaifinta ba ne. Ya riɗe da siyar mata da shi tun kafin a yi wa Talatu aure. Murmushi Talatu ta yi sannan ta dubi Halima da ta haɗe girar samar ta ƙasa ta ce, babu komai dada, wannan duk ba matsala ba ne. Ita dukiya ai baƙuwa ce, ni dai fata na kawai Ubangiji ya ji kan baba da rahama. Cikin salo na zallar mamaki Halima ke kallon Talatu sannan ta yi ƙarfin hali ta ce amin. Bayan sun yi wannan maganar da kwana 2 a tsakani, Talatu ta koma Bauchi. A haka ta dinga lallaɓa rayuwarta cikin godiyar Allah game da tsantseni wajen kare mutuncin kanta. Haka take fama da rayuwa cikin wani irin yanayi na zallar wadatar zuci. Da akwai da babu haka take yin haƙuri da dukkan yanayin da za ta samu kanta a ciki. Abu ɗaya Talatu ta yarda da shi shine babu abin da yake tabbatacce a cikin wannan duniyar. Wasu lokutan surfan ma ba ta samu har sai ta aika gidan makota ta roƙe su akan su bata wani aikin ta yi musu su biya ta. Irin wannan gwagwarmayar Talatu ta dinga yi duk don ta inganta rayuwar ɗanta Shamsu. Allahu Akbar, wata sadaukarwar sai uwa, ita kaɗai ce za ta sadaukar da komai nata don kawai rayuwar ɗanta ta inganta. Ya Ubangiji, ka ji ƙan iyayenmu, ka yi musu rahama da rahamarka, waɗanda nasu ke raye kuma ka ba su ikon kyautata wa iyayensu. Mai sauraro, biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.